Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da ake ci gaba da lugudan wuta a birnin Aleppo na Siriya, za mu ga mawuyacin halin da yara suka shiga da kuma irin fatansu. An ƙaddamar da jirgin ƙasa na farko da ke aiki da wutar lantarki a Afirka, ya haɗa ƙasashen Ethiopia da Djibouti. Za mu kuma ga yadda ma'aikatan lahiya a wasu yankunan karkara a Afirka suke amfani da wata sabuwar manhaja wajen gano ko mace na fama da kansan mahaifa. Rundunar sojan Siriya ta ce za ta rage yawan hare-haren da take kaiwa a gabacin birnin Aleppo da ke hannun 'yan tawaye, inda ɗaruruwan kwararen hula ciki har da ƙananan yara da yawa suka hallaka. In ji sojojin, sun ɗauki matakin ne bayan irin nasarorin da suka samu a farmakin na Aleppo. To BBC ta duba halin da ƙananan yaran ke cikin a Aleppon, amma wasu hotunan suna da tada hankali. Ga dai Isa Khalid.
Yadda wani uba ke kallon mummunan halin da ɗansa ke ciki na rai a hannun Allah kenan. An raunata Yahiya Escaif mai shekaru 11 ne a wani hari da aka kai ta sama.
Lokacin da aka harbo makamin rokar ban ji ƙararsa ba, ban ma ji ƙarar jirgin saman ba, na ji kawai wani abu ya ɗaga ni sama ya kuma jeho ni ƙasa.
Har yanzu al'amura ba sa tafiya daidai. Ahmed Fahan da ke ɓangaren dama na ƙoƙarin zuwa makaranta da abokansa. Yanzu ana koyar da yaran ne a wani ɗaki da ke ƙarƙashin ƙasa da fatan tserewa daga bama-baman da ke faɗowa. To amma gaskiyar lamarin ita ce babu inda ya tsira a gabashin Aleppo. Ahmed ya san hakan domin ya riga ya rasa abokinsa na kud da kud.
Muna zuwa makaranta tare, muna saya wa junanmu shayi lokacin da muke makaranta. Ina ara masa fensir, shi kuma zai bani aron littafin rubutu. Wannan lokaci ne mai daɗi.
Sojojin gwamnatin Siriya da aminansu na Rasha dai sun jefo bama-bamai iri-iri a nan, waɗanda kuma suka hada da masu kwanso da masu kaiwa ƙarƙashin ƙasa da kuma masu guba. Yara 106 ne aka kashe cikin ƙasa da mako guda. Fadar gwamnatin Rasha ta Kremlin ta ce da gangan 'yan tawayen ke amfani da wuraren da fararen hula suke.
We are taking, as I said,
Muna matuƙar taka tsantsan da tabbatar da cewa ba mu taɓa fararen hula ba ta kowane hali. Idan kuwa hakan ya faru, to muna nadama sosai, amma muna buƙatar gudanar da bincike kan kowane zargi.
Kuma ta yi watsi da cewa Rasha na aikata laifukan yaƙi. Akwai dai isassun dokoki da alƙawura na kare waɗannan yara. To amma matsalar ita ce babu wani da ke kan mulki da ya damu ya bi su ko kuma tabbatar da amfani da waɗannan dokoki. Wannan dai shine abin baƙin ciki da yaran Aleppo ke ciki.
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanan akan birnin Aleppo da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A karon farko a Afirka an ƙaddamar da jirgin ƙasa mai amfani da wutar lantarki zalla wanda zai haɗa birnin Addis Ababa na Ethiopia da tashar ruwan Djibouti. Shugabannin ƙasashen biyu sun halarci bikin ƙaddamar da jirgin mai gudun kilomita 120 a duk awa. An kashe dala biliyan 4 a shirin, kuma China ta zuba maƙudan kuɗaɗe. Ga dai rahoton Ahmed Abu Abdullahi.
Wannan ƙaddamarwa ce mai cike da tarihi da ta haɗa shugabannin Ethiopia da Djibouti wuri guda. Layin dogon zai kasance na farko mai aiki da lantarki da zai haɗe ƙasashen Afirka biyu. Hanyar sufuri ce ta zamani da shugabannin ke fatan za ta kawo musu haɓakar tattalin arziki.
Shugaban ƙasarmu ya zo nan yau. Hakan wata shaida ce da ke nuna cewa cuɗanyarmu da juna ba kawai a fatar baki ba ce, makomarmu ma kusan babu makawa a haɗe take.
Bankin kasuwanci na China shine ya ba da kaso mai dama na aiwatar da aikin, kamar yadda ya yi a wasu manyan ayyuka na baya a Ethiopia, kuma ba a nan saka jarin ƙasar China ya tsaya ba. Su ne za su tafi da sufurin jiragen da kuma gyara su cikin shekaru 5 masu zuwa. Mazauna yankin na cike da farin ciki kan wannan abu.
Ni a ganina wannan babban ci gaba ne kuma mai cike da tarihi.
Abu ne mai kyau. Shi ne karo na farko da nake tafiya a jirgin ƙasa. Wannan shi yasa nake cike da farin ciki.
Idan jirgin ya fara aiki yadda ya kamata, za a riƙa jigilar kaya tsakanin ƙasashen biyu cikin yini guda, wanda hakan zai ƙarfafa dakon kaya zuwa ƙasar Ethiopia wadda ba ta da gabar teku. Fasinjoji akalla 3,000 ne za su riƙa zirga-zirga tsakanin manyan biranen ƙasashen biyu a kowace rana.
Cikin watanni masu zuwa za a riƙa yin zirga-zirgar gwaji da jiragen kafin su fara aiki gadan-gadan. Tuna aka fara shirin shimfiɗa wasu layukan dogon da za su haɗa Ethiopia da sauran makwabtanta, yayin da ƙasar ke ƙara samar da ababen more rayuwa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Tsohon shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira Antonio Guterres yana kan hanyar zama sabon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. A ƙuri'ar farko ba wanda ya adawa da takararsa daga cikin mambobi biyar masu kujerun dindindin a kwamitin sulhu. Hakan na nihin gobe tabbatar da shi kawai za a yi. Amma babban taron majalisar ne zai yanke hukuncin ƙarshe. A Amurka ana kwashe dubun dubatar jama'a a jihohin Florida da kudancin Carolina yayin da ake jiran zuwa mahaukaciyar guguwar Matthew mai tahe da ruwa. Tuni dai guguwar ta kaɗa a ƙasashen Haiti da Cuba da Bahamas. Ƙungiyoyin agaji na jira su ga irin ɓarnar da Matthew ɗin ta yi a Haiti saboda yawancin hanyoyin sadarwa sun lalace. Najeriya za ta sayar da biyu daga cikin jirage 10 na shugaban ƙasa a wani mataki na tsuke bakin aljihun gwamnati. In ji Malam Garba Shehu, kakakin shugaba Muhammadu Buhari, za a miƙa wasu daga cikin jiragen da suka rage ga rundunar mayaƙan saman ƙasar. Najeriya dai tana fama da koma bayan tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru da dama. Mata 9 daga cikin 10 da kansar mahaifa ta zama ajalinsu suna zaune ne a ƙasashe matalauta, in ji hukumar lahiya ta duniya. Rashin gano kansar da wuri na rura wutan matsalar. A Tanzania, kansar mahaifar tana hallaka mata fiye da 4,000 a duk shekara. Don haka ne masu bincike suka samar da wata manhaja wadda za ta taimaka wa ma'aikatan lahiya wajen gano cutar da wuri. Ga dai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Fasaha don ceto rayuka. A wannan ƙasa, ba kasafai mata ke samun damar a duba lafiyar bakin mahaifarsu ba. Cutar sankarar bakin mahaifa dai ta hallaka dubun dubatar mata, kuma cuta ce da za a iya yi maganinta cikin sauƙi idan aka gano ta da wuri.
Ƙalubale mafi girma a Tanzania shine samar da shiri mai inganci na duba lafiyar bakin mahaifa a duk faɗin ƙasar. Akwai buƙatar sa ido daga ƙwararru kan ma'aikatan lafiyar da aka yaye ba da daɗewa ba.
Sai dai yanzu za a iya duba lafiyar bakin mahaifa ta hanyar amfani da wata sabuwar manhaja ta wayar salula. Ma'aikacin asibiti zai ɗauki hoton bakin mahaifa da babbar wayar salula, sannan ya tura shi ta hanyar amfani da manhajar ga wani ƙwararren likita. Daga nan sai likitoci su duba hoton, kuma nan take za su mayar da sakamakon nazarinsu ga ma'aikacin asibitin tare da hanyoyin jinya. Nas-nas dai sun ce manhajar ta sa mata da dama suna zuwa a duba su. Kafin a duba lafiyarsu, mata na ɗaukan darussa a kan cutar ta sankarar bakin mahaifa, wato yanayin cutar da abin da ke haddasa ta, da kuma mahimmancin duba lafiyar bakin mahaifa. Mata da dama da suka ci gajiyar wannan shiri sun nuna gamsuwarsu.
Wannan shiri yana da muhimmanci matuƙa saboda yana bani tabbaci game da lafiyar bakin mahaifata. Idan na kamu da cutar, to zan iya fara jinya da wuri. An duba ni kuma komai lafiya.
Da zarar an faɗaɗa wannan shiri zuwa yankunan karkara a duk faɗin ƙasar ta Tanzania, to a lokacin ne za a ga irin nasarorin da ya cimma ta hanyar ceto rayukan dubban mata.
To sai kuma a fagen wasanni. Allah ya yi wa tsohon kocin 'yan ƙwallon Ghana Fred Osam Duodu rasuwa. Jiya ya rasu bayan gajewar rashin lahiya yana mai shekaru 78 a duniya. A ƙarƙashin sa 'yan wasan Black Stars ɗin sun lashe kofin Afirka. Sannan a 1993 kuma 'yan wasan Ghana 'yan ƙasa da shekara 20 sun ɗauki kofin nahiyar. Zakaran damben boxing na duniya ajin masu nauyi Tyson Fury zai iya rasa lasisinsa bayan ya bayyana cewa a lokutan baya ya sha hoda Iblis ta cocaine don maganin matsananciyar damuwa. In ji sakataren hukumar sa ido kan boxing ɗin, amfani da cocaine ya saɓa wa doka. A shekaran jiya Fury ya ce ya yi ritaya kamun kuma ya sauya tunani sa'o'i 3 bayan furucin. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.